Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa S1 Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta wato Python cikin harshen Hausa. A yau a cikin wannan lecture ta takwas za mu koyi wani muhimmi kuma ginshiki a Python, wato operators, wanda duk lokacin da ka tashi yin coding ɗinka dole za ka yi amfani da operators. Bari mu fara da arithmetic operators. Su ne alamomin da ake amfani da su wajen yin lissafi a cikin Python. So ba ma iya Python ba, duk lokacin da ka zo za ka yi lissafi, ko da calculator ne ko ma da menene, za ka yi amfani da arithmetic operator. So arithmetic operator, muna da additional operator, shine alamar tarawa, muna da subtraction operator, shine alamar kwashewa kenan, muna da multiplication operator, shine alamar sau kenan, muna da division operator, alamar division kenan, muna da modulus operator, wato percent, alamar percent tana nuna ragowa da ya rage bayan an raba kenan. Muna da exponentiation operators, alamar times times guda biyu kenan, kamar ka ce misali 2 to the power of 3, so kaga zai baka 8 kenan. Misali kamar ka ce 2 to the power of 3, kaga za ka ce 2 times 2 and then sai ka karasa wata 2 times 2 din, so kaga 3 2 2 kai guda uku kenan ko, shine 2 to the power of 3. So idan ka ce 2 times 2, kaga 4 kenan, 4 times 2 kaga 8. Very good. And then we have float division operator, wanda shi kuma ake sa divide by guda biyu kenan. Alamar tana raba abu biyu amma tana cire comma, decimal point kenan. Misali kamar ka ce misali a 10 kai a raba ma mutum uku, so kaga 10 ba za ta rabu daidai wa mutum uku ba, sai dai a ce 3.333 haka misali. Amma float division zai ba mu uku ne kawai, zai ba mu 3 ne kawai, zai cire sauran point point din kenan. Very good. So wannan su ne comparison operators, arithmetic operators kenan. So bari mu bayani kuma akan comparison operator. Comparison operator kuma su ne alamomin da ake amfani da su wajen kwatanta abubuwa biyu, kuma suna mayar da true ko false. Misali idan ka ce shin biyar ya fi uku, so kaga kamar tambaya ne, kaga Python zai ce maka true. So kowa ya ma ka tambaye shi biyar ya fi uku, kaga zai ce maka yes. Very good. Amfanin comparison operators, ana amfani da su wajen duba kalmomi ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma kwatanta ko wani abu biyu daidai suke. Misali kwatanta ko abubuwa biyu daidai suke. And then muna amfani da su wajen gina if else condition a cikin shirye-shirye. Very good. Type of comparison operator, muna da equal to, wanda shine equal equal guda biyu ɗin nan. And then muna da wannan, yana duba idan abubuwa biyu daidai suke, wannan equal din guda biyu. Misali ka ce print 5 double equal to 5, kaga zai ce ma true. And then print 5 double equal to 3, misali zai ce ma false. Misali kamar ka ce shin Nura da Usman suna da shekaru 20 kowanne? So kaga idan shekarunsu duka 20 ne, zai ce ma true. Idan kuma ba haka ba ne, zai ce ma false. Very good. And then muna da not equal to. Muna da not equal to, wannan yana nufin ba daidai ba ne. Misali kamar ka ce biyar, 5 not equal to 3, kaga zai ce maka true. Ko kuma ka ce print 4 not equal to 4, 4 not equal to 4, kaga zai ce maka false misali. Very good. So muna da greater than. Greater than. Greater than yana nuna idan abu na farko ya fi na biyu. Misali kamar ka ce 7 greater than 3, so kaga kowa ya ma ka ce mai 7 greater than 3, zai ce maka true. Kamar ka ce bakwai ya fi uku, kaga yes. Ko kuma ka ce 2 greater than 5, kaga zai ce ma false, ba haka ba ne. Kamar ka ce misali, kamar ka ce shin 500 ya fi 300, so kaga duk wanda ya wannan zai ce maka yes. Very good. Muna da less than. Less than yana nuna idan abu na farko yana ƙasa da na biyu. Misali kamar ka ce 2 less than 5, kaga kowa ya ce mai 2 less than 5, kamar ka ce biyu bai kai biyar ba, zai ce maka true. Ko kuma 8 less than, sorry kai, kamar ka ce misali 2 less than 5, so kaga duk wanda ka ce mai 2 less than 5 zai ce ma true, saboda me? Biyu bai kai biyar ba. Ko kuma ka ce misali 8 less than 3, so duk wanda ka ce 8 less than 3, kaga zai ce ma false, saboda takwas ya fi biyu. To kuma ka ce less than 3, kaga zai ce ma false. Very good. And then muna da greater than or equal to. Greater than or equal to, wannan yana duba idan abu ya fi ko ya yi daidai da wani. Misali kamar ka ce 5 greater or equal to 5, kaga zai ce ma true.
Ko kuma ka ce 7 greater or equal to 3, kaga shi ma duk zai ce maka true. And then muna da less than or equal to. Kamar yadda kake tunani, yana nuna idan abu ya yi ƙasa ko ya yi daidai da wani. Very good. Misali, kamar ka ce misali biyar less than 6, 5 less than 6, kaga zai ce ma true shi ma. Ko kuma print 9 less than 9 less than 9, kaga shi ma zai ce ma true. Very good. Fahimta da misali mai sauƙi. Ka yi tunani kana da lambobi guda biyu, misali kana da x a cikin x equal to 10 misali, ko kuma y equal to 5. Muna da s equal to 10, muna da kuma misali y equal to 5. So misali, shin s greater than y? S greater than y, me s ɗinmu? S ɗinmu kaga 10 ne, saboda mun ce x equal to 10, muna da y kuma equal to 5. So sai muka ce s greater than y, kaga a haka ne. And then ko kuma ka ce 10, misali 10 ya fi 5, kaga zai ce ma true. Ko kuma ka ce s double equal to y, x ɗin can daidai yake da y, kaga zai ce ma a'a, false kenan. Ko kuma ka ce s less than or equal to y, kaga shi ma zai ce ma true. Very good. Python zai baka amsoshi da true ko kuma false, wanda za mu yi amfani da su nan gaba a cikin L da else ko kuma loops. Bari in bada mini practice. Tambaya: A equal to 7, B equal to 7, print A less than or equal to B, me za ka tsammata? Ko kuma ka ce print A greater or equal to B, print ko kuma print A less than B. Ka rubuta min amsar ka a comment section. A yau mun koyi nau'ikan comparison operator guda shida a Python, wanda yana taimakawa wajen yanke shawara a cikin Python, wanda yana taimakawa a cikin yanke shawara a cikin Python. Very good. So nan gaba za mu koyi logical operator, wanda logical operator shine and ko kuma not. O yana da and, or da kuma not. So waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani, saboda idan ka tsaya ka fahimta, za ka ga gaba ɗaya programming kamar lissafi ne. Ko da ba a yi amfani da kalmomin lissafin ba, za ka ga rubutun kamar lissafi ne, saboda can za ka ga an kira variable kaza, can an yi menene. So wannan lecture yana da matuƙar amfani, ka tsaya ka bibiye shi, ka ƙara bibiye shi, ka ƙara bibiye shi haka fahimta. And then kuma ka dinga bibiyar ƙananan mini project da muke yi, wanda zai sa ka ƙara fahimtar lecture. So wannan kenan. A yau mun koyi nau'ikan comparison operator guda shida a Python, wanda yana taimakawa wajen yanke shawara a cikin shirye-shiryen da ake yi. Very good. So nan kamar yadda na faɗa, lesson na gaba za mu koyi logical operator insha Allah, wanda shi kuma shine and, or da kuma not. So daga ƙarshe dai, a koda yaushe kar ka manta da subscribe, like da share, domin hakan ne zai ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.